Alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin abubuwan da Allah baya so shine zalunci. Allah baya son zalunci. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala a hadisul qudusi yake cewa inni haramtu zulmu ala nafsi, lalle hakika tabbas ni na haranta zalunci akan karan kaina, da kuma waja'altuhu bainakum muharrama, na sanya zalunci a tsakaninku haramun, abin haramtawa. Saboda haka sai Allah ce kada ku zalunci kawunanku. Sannan Allah baya son butulci, baya son butulci, baya son rashin nuna godiya, baya so. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man fa'ala bikum al-ma'rufa fakafi'uhu, duk wanda ya muku abin alheri, ya kyautata muku, ya darajanta ku, ya zama sabab na kaiwa zuwa ga wata daraja ko wani matsayi ko cin wasu muradai, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya muku irin haka da abin da ya kama da haka na alheri, fakafi'uhu, to ku yi mai kafa'a, ku sakan mishi. Fa in lam tajidu ma tukafi'unahu fad'u la, idan kuka rasa abin da za ku yi mishi sakayya da shi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku yi masa addu'a. Yana yiwuwa wancan din yana ya ɗaran muku, ya fi ku haƙilan baku da kwatankwacin abin da za ku bashi daga irin kamacece ne abin da ya hidimta muku. Abin da ke tsakaninku da irin wayannan sai dai addu'a. To in kuka rasa abin da ku za ku ce bari ku ɗauka ku yi daidaito ga mayan musu da alherin da suka yi muku, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku yi musu addu'a. Yasa Ubangiji subhanahu wataala cikin suratul Rahman yake cewa hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan. To me sakamakon kyautatawa? Me sakamakon wanda ya kyautata muku? Sai dai ku kyautata masa. Ba a so mutum ya maka hidima, ya kyautata maka, ya maka alheri, ya nufe ka da alheri, kai kuma ka nufe shi da sharri. Yana daga cikin abubuwan da Allah baya so, mutunci Allah baya son shi. Amma babban abin sha'awa shine mu duba yadda faɗa Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa la yuhibbullahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulima. Allah baya so mutum ya bayyanar da wata mummunan magana ga wasu ko ga wani. Sai Allah ce illa man zulima, sai dai wanda aka zalunce shi. Ba laifi ba ne idan an cuce ka, kace an cuce ka, wani ya cutar da ni, wani ya zalunce ni. Me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ittaqi da'watul mazlum, ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta, ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta, fa innaha laysa bainaha wa bainallahi hijabun, domin ba ta da shamaki tsakaninta da Ubangiji. Ma'ana duk lokacin da bawa ya roki Ubangiji bisa zaluncin da aka yi mishi, Allah zai karɓa. Har wani hadisi Allah subhanahu wataala yake cewa, hadisu qudsi ne, la ansurannaka walau ba'da hin. Wallahi a bisa wannan addu'a da kai zan taimake ka ko da bayan wani lokaci, ko da a lokacin baka gani sakayyar ba, za ka gani. Da yawa za ku ga mafi yawan mutane wa yuhibbuna ayyuhmadu bima lam yaf'alu. Cikin sura Ali Imran, Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa wa yuhibbuna ayyuhmadu bima lam yaf'alu. Su babban abin da suke guri shine a riƙa yaban su, a riƙa faɗar abubuwa cewa su ne kaza, su suke kaza, alhali ba haka ba ne, ba haka ba ne, ba haka ba ne. Za ga suna fariya, suna kai komo bisa damar da Allah ya ba su. Wannan fa bai nuna cewar a'a su kubatattu ne daga azabar Allah ba at the end, at the end. Saboda haka ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta. Wallahi babu wani mutum a duniya da ya fi ƙarfin Allah, babu shi, babu shi da ba a yi shi ba, kuma ba ma za a taɓa yi shi ba. Ba wanda ya fi ƙarfin Allah, kuma ba mai ɗaukar azabar Allah. Kuma hanyoyin da Ubangiji yake kama mutane suna da yawa, suna da yawa, sai dai ba kwa ganewa ne, ba kwa ganewa ne, ba kwa ganewa ne. Daga ƙarshe sai mu ƙara yi ma Allah godiya bisa ni'imar da Allah ya mana, bisa damar da Allah ya ba mu ta Alƙur'ani, ta sani kaɗan daga cikin hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta sanin tarihi, ta sanin ɗabi'u, ta sanin zamantakewar bayan Allah. To za mu yi addu'a a taƙaice insha Allah.
بسم الله وبالله ومحمد رسول الله.
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. وأرادوا به كيدا، وأرادوا به كيدا، وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأكثرين. بسم الله، ربي الله، حسبي الله، توكلت على الله، اعتصمت بالله، اعتصمت بالله، اعتصمت بالله، فوضت أمري إلى الله، ما شاء الله لا قوة إلا بالله. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا، هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نعوذ بك من خليل ماكر عيناه تريانا وقلبه يرآنا، إن رأى حسنة دفنها وإن رأى سيئة أضاعها. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، رب نجني من القوم الظالمين. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، رب نجني من القوم الظالمين. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، رب نجني من القوم الظالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان مغفرة عظمى. اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم رحمة عامة. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. لا إله إلا أنت الحنان المنان، بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت، الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم أكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إياك نعبد وإياك نستعين، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إنا نعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وملائكة المقربين. سنقرئك فلا تنسى، رب زدنا علما، ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وسلام على المرسلين، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
اللهم صل على محمد وعلى آل